Daga nan Freedom Radio muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Matashin nan da ake zargi da kwakulewa wani almajiri ido ya gurfana a gaban babbar kotun jiha. Wani matashi da ake zargin ya tada sababi a gidan sayar da shinkafa da wake, har ake zargin ya cewa mai waken mayya, shi ma ya gurfana a gaban kotun shari'ar musulunci da ke Hizba. Hausawa kan ce ba shiga ba fita, an ba mahaukaci tsaron ƙofa. Wani mai sana'ar sayar da dabbobi ya rikide zuwa dillalin ƙwaya, inda ake zargin ya sayar da dabbobinsa ya kuma saro tabar wiwi. Ana zargin wani dagaci da tura wasu matasa wurin wani dattijo ɗan kimanin shekaru 98 domin su cinna masa wuta, wai kawai saboda ya yi masa nasiha akan abubuwan da yake yi marasa kyau na yanka dabbobin 'yan ƙauyen nasa kai duniya. Waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni na tafi a cikin shirin na Inda Ranka, sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da suka shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin namu na wannan rana zai faro ne da wani kitimurmura da ake zargin wani dagaci yayi. Wasu da yawa daga cikin masu kuɗi ko masu mukami ko wasu masu madafun iko za ku ga har yanzu ba sa jin tausayin na ƙasa da su, sai dai ma su nemi yadda za su yi su musguna musu ko kuma su ƙwace ɗan abin da suke da shi wanda bai taka kara ya karya ba. Babu ruwansu da irin halin da wannan na ƙasa da su ɗin zai shiga, babu kuma tunanin abin da zai faru gobe. A nan wani bawan Allahn dattijo ne mai suna Baba Sule ɗan Hassan, ɗan kimanin shekaru 98, ya garzayo domin ya yaba tare kuma da ya koke ga sarkin Kano da kuma Sarkin Rano a bisa matakin da suka ɗauka na hana dagacin garinsu yi mai abin da ya yi yunƙurin yi da kuma wanda ya yi a yanzu. Wannan dagacin ya zo gidan wannan bawan Allah ya ce wai wannan gida ai masallaci ne tun da farko. Bayan kuma wannan bawan Allah ya ce wannan gida fa ba masallaci ba ne, gida ne da su ma suka gada, kuma bayan sun gada an raba wannan gida kowa ya ɗauki rabonsa, a sannan kuma a wani ɓangare na gidan an siyar masa ya ba da kuɗi an ba wa magada. Inda shi kuma wannan dagaci ya ce bai yadda ba, wai ai masallaci ne a cikin wannan gidan nasa, don haka dole shi fa sai ya zo ya gina. Wannan bawan Allah dattijo ya ce shi daman wannan dagaci tuntuna haushinsa yake ji sakamakon wani nasiha da ya yi masa na hana kama dabbobin mutane, ya ɗaure su kuma ya yanka su ya ajiye, sai wani lokaci ya fitar ya saida. Baba Sule ya ce shi ma kan shi wannan dagaci ya kama nashi dabbobin ya kuma yanka su, haka yasa ya kafa da kafa da asubahi ya je ya samu wannan dagaci ya yi masa nasiha ya ambatan mai Allah da annabi ya daina wannan hali. Har ya ce idan yana ganin su talakawa ne babu abin da za su iya, to fa Allah na ganin shi kuma zai karɓar musu haƙƙinsu a inda ba shi da shi. Bayan an yi wannan an gama sai dagaci ya zo ya ce wai sai wannan tsoho ya siyar masa da gidansa, wato dai wannan gida da bawan Allah yake ciki. Buɗar bakin wannan tsoho sai cewa ya shi bai shirya siyar da wannan gida ba domin kuwa a ciki yake zaune. Sai dagaci ya ce to ai ko da tsiya ko da arziki shi fa sai ya mallaki wannan gida na tsoho.
Ina jin haushina na ce i daina yanka awakin mutane. Ni kuma nawa guda biyu akwai tinkiya da rago ya yanka mun. In je a da su ba na ce don Allah dan annabi ka daina yawan nan. Ko me abin bai kama ka ba, Allah haƙin Allah ba zai baka ba. Ta suka an sayan musu, na ce ba zan sayar ba. Sai suka ce sai sun ƙwace ko da ƙarfin tsiya. Da suka ce sai sun ƙwace ko da ƙarfin tsaya, na ce ai ku ba ku sa ku kwacen gidana ba, nawa ne, amma kuma ba za a yi min masallaci a neman sata ba.
Dattijo Baba Sule ɗan kimanin shekaru 98 ya ce wannan bawan Allah yanzu haka har ya yanki wuri ya yi gini a ciki, amma ya shigar da ƙara zuwa ga sarki kuma sun ce za a bincika. Cikin kuka dai wannan bawan Allah ya zo da ƙoƙon baransa akan a taimake shi a cece shi domin kuwa dagacin wannan gari ya sa matasa su zo su cinna masa wuta saboda yana hana shi abubuwan da bai kamata ba.
Sarkin Kano duk na gode musu, Allah ji kan iyayensu, Allah sa su gama lafiya kuma. Fata na wannan gida na arziki ne, Allah zai ɗaukaka gidan nan.
Fata na da su kurin an da an ya shi in san iyakar gidansa, ni in san iyakan gidana. In suka shina suka raba mana shi kenan.
Mun so jin ta bakin wannan dagaci da ake korafi a kai, amma abin ya ci tira. Insha Allahu za ku ji mu da yadda muka yi da shi a shirinmu na gaba. Aka ce mai cinikin shan zuma in reshe bai karye da shi ba, ƙwarya ta fashe masa. Allah da ya kyauta. Nan kuwa matashin nan ne da ake zargi da kwakulewa wani almajiri ido ya gurfana a gaban babbar kotun jiha. Matashin mai suna Isa Hassan ya gurfana a gaban kotun jiha mai lamba 15 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji, bisa zarginsa da kwakulewa wani almajiri ido, inda a baya bayyana wa jami'an tsaro cewar wasu ne suka saka shi. Amma a zaman kotu na yau, lauyan gwamnati kuma mai gabatar da ƙara barista Lamido Abba Soron Ɗinki ya karanto masa ƙunshin tuhumar, amma kuma ya musanta. Tun da fari dai ana zargin Isa Hassan da cirewa Yunusa Muhammad da ke unguwar Ɗan Tsinke ido tun a shekara ta 2022, hakan ya sa aka daƙume shi. Bayan musantawar kuma kotu ta aike da shi gidan gyaran hali zuwa ranar 31 ga watan gobe, wato dai Januwari, domin a sake gabatar da shi. To ai dama masu iya magana na cewa da ganin ɗan kunama ka san zai yi harbi. Allah ya kyauta. Duka dai daga kotun, inda a nan kuma wani matashi da ake zargin ya tada sababi a gidan sayar da shinkafa da wake. Har ake zargin ya ce da mai waken mai ya ce, shi ma ya gurfana a gaban kotun shari'ar musulunci da ke Hisba. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin har ma da ƙarin wani daga kotun.
Wannan matashi mai suna Muhammad Ali da ke unguwar Sabon Titin Fanshekara ya gurfana a gaban kotun shari'a musulunci da ke shari'a Hizba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, ɗauke da takardar tuhumar bata suna da barna da kuma cin mutunci. Ko bayan karanto masa ya amsa laifinsa, amma ya ce bai yi da gayya ba. An dai same shi da tada hayaniya a gidan cin wake da shinkafa wanda mai ƙara wato Fatima Ahmad ta yi ƙararsa, ta kuma ce ya zo gidanta sayan abinci, kuma sakamakon samun wata 'yar matsala ya dinga faɗa mata maganganu marasa daɗi, har ma yake ce mata karuwa, kuma ya ce mata mayya. Kuma ya amfani da wani dutse ya dinga jifa a gidan har sai da ya ja mata asarar kayan abinci na naira 43,000. Amma duk bayan wannan bayani mahaifiyarsa ta ce da mai shari'a ai ɗanta ba shi da hankali, yana ma shan magani. A nan da mai shari'a ya ce me yasa bata killace shi ba tunda ta san yana da wannan larurar. Da ƙarshe dai kotu ta umarnin a je asibitin da ta ce yana karɓar magani domin a tabbatar. Kotun kuma ta sanya shi a hannun beli, ta kuma sanya ranar 27 ga watan 12 na wannan shekarar domin yi masa hukunci. A wani labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci ta kasuwa da ke zamanta a Shahuci ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdu Abdullahi Waiya, kotun ce ta bai wasu mutane rantsuwa da Ƙur'ani sakamakon musanta zargin sace wasu ƙofofi. Tun da fari dai an gurfanar da Abdulhamid Idris da Sultan Bashir, dukkaninsu mazauna unguwar Hausawa, da kuma Muhammad Rabiu bisa kunshin tuhumar haɗin baki domin aikata laifi da sata da kuma sayan kayan sata. Kuma na farko da na biyu sun musanta, shi kuma na uku ya amsa laifinsa, amma sakamakon rashin cikakkun shaidu kotun ta ba su rantsuwa kuma nan take suka rantse. Shi kuma na ukun wanda ya sai kayan sata aka hore shi da ɗaurin talala na share harabar kotu.
To na gaida babana. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Za ku iya sake sauraron wannan shiri a duk sanda kuke so idan ka lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Kafin shirin ya ɗora, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Barkanmu da dawowa. Aka ce ba shiga ba fita an ba mahaukaci tsaron ƙofa. A nan kuma wani mai sana'ar sayar da dabbobi ne ya rikide zuwa dillalin ƙwaya, inda ake zargin ya sayar da dabbobinsa ya kuma saro taba wiwi da kuɗin tun daga jihar Legas. Ka ji fa mai sauraro, amma dai ya yi ɓatan bakatantan. Ga wakilinmu Abba Isa Muhammad da ci gaban labarin.
Matashin mai suna Abubakar Mustapha ya yi abin nan ne da masu iya magana ke cewa jifan gafiyar baidu, babu ta hannu babu wadda aka jefa, domin kuwa bayan ya saida dabbobin nasa a jihar Legas sai kawai ya saro wiwi da kuɗin. Abin ka da batun nan da ake cewa kifi na ganin ka mai jar koma, su kuma jami'an hukumar hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyin reshen jihar Kano suka yi masa kwantan ɓauna tare da daƙume shi a kwanar Dawaki, kamar yadda ya mana ƙarin haske.
Na je na saida dabbobi, na siya taba a garin Dawo, aka kama ni.
A ina ka siyo ta?
Daga can Lagos na siya na dawo, kwanan dawaki suka kama ni.
To me za ka yi da ita?
Sayarwa zan yi.
Kamar ta nawa ka saro ko kuma ka siyo?
Kimamin ta 500,000 haka ne.
To amma me yasa duk ga sauran sana'o'i nan ka tafi ga ita sana'ar sai da miyagun ƙwayoyi?
Kaddarar sosai shine.
Abubakar Idris Ahmad shine kwamandan hukumar ta NDLEA a nan Kano, ya ce dama mai rabon shan duka ba kasafai yake jin bari ba.
Duk wanda ma yake dillancin ƙwaya shi kansa ya san cewa ko da yana samun wasu ci gaba ko wasu dukiya, a gaskiya na ɗan wucin gadi ne, saboda abu ne wanda kake cutar jama'a, kuma dole ne abin da kai sai ya dawo kanka.
To wannan dai shine an yi ba a yi ba, an ce tsirkiya da fatan kunkuru. Can kuwa daga jihar Legas, ɗaruruwan masu kiwon karnuka ne suka gudanar da bikin nuna karnukansu don kece raini a jihar Legas. Duk wacce ko wanda ya san yana da karen da ya kere sa'a na nunawa a duniya, to wannan biki fa nasu ne. Masu kiwon sun sha anko da karnukan nasu da aka shirya su gaba ɗaya cikin kaya masu ƙayatarwa na ƙyale-ƙyale da ɗaukar ido, wato dai kamar irin competition ɗin nan da ake yi, kowa ya fito ya nuna nashi isar da bajinta, wannan nawa ne wannan. Mai sauraro, idan ka ji irin kuɗaɗen da aka kashe a wannan biki na nuna karnuka sai ka riƙe baki, domin da yawa daga cikinmu ma ba ma kashe irinsu idan za a yi bikin 'yar uwa ko ƙawa, amma can kuwa gashi nan karnuka sun sha kaya. Ana dai gudanar da wannan biki ne a kowace shekara a Legas don nuna muhimmancin kula da karnuka. Allah ya kyauta, da fatan kuma za ku fara kula da naku karnukan, amma ba dole sai ta hanyar anko ba, domin su ma dai dabbobi ne. Hausawa dai na cewa wai kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai makocin mai akuya ya sayi kura. Nan ma dai a can ƙasar Jamus ce ta ƙirƙiro wani inji da zai riƙa raino tare kuma da ƙyanƙyasar jarirai da kuma canza halittar jariran zuwa yadda kake so, wato dai yadda ka dama haka za ka sha kenan, irinsa na farko a duniya. Wakiliyarmu Zainab Abdulkarim Kofar Na'isa na da ci gaban wannan labari.
Sunan injin EctoLife kuma zai samar da duk wani abu da jariri yake buƙata a cikin mahaifiyarsa har ma da ƙari. An shafe sama da shekara 50 ana ƙirƙirar wannan inji, sai yanzu Allah ya yi aka kammala, wanda manyan likitoci da masana suka taru wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin tabbatuwarsa. Injin zai iya ƙyanƙyasar jarirai 30,000 a cikin shekara guda, a cewar wanda ya ƙirƙiri injin a birnin Berlin na ƙasar Jamus, Hashim Algalil. Injin zai kawo ƙarshen matsalolin da mata ke fuskanta yayin ɗaukar ciki, musamman masu fama da ciwon daji. Ba fa iya nan aikin wannan inji zai tsaya ba, zai kawo mafita ga matan da ke mutuwa wajen haihuwa, matan da ke yawan ɓarin juna biyu da sauransu. Injin zai taimaka wa ƙasashen da yawan su ke raguwa irin su Japan da kuma Koriya ta Kudu ta hanyar haifa musu yara masu yawa. EctoLife zai bayar da dama ga iyaye su koya wa jaririnsu irin yaren da suke so su tashi da shi tun suna ciki, ba sai an haife su ba, sai dai kawai su duro tare da wannan yare a bakinsu cikin ƙwarewa. Babban abin da ya fi ɗaukar hankali game da EctoLife shine za a iya zaɓar wa jariri yanayin halittar da ake so ya zo duniya da ita. Misali, za a zaɓar masa launin fata, yanayin ido, gashi da sauran yadda ake so sassan jikinsu ya kasance. Mai sauraro, kamar dai a ce ka ɗauki takarda ka zana abin da kake so kenan fa, yadda ka zana haka za ka gan shi.
To da fatan dai masu shirin gwajin sun san cewa ciwon da kare ya yi ya warke, idan ɗan akuya ne ya yi wuƙa zai sha. Kafin mi sallama kuma, filin Inda Ranka ya samu bakuncin wasu bayin Allah da suka zo da 'ya'yansu 'yan biyu suna neman madara, sun ce ba su da hali kuma ba su da yanda za su ciyar da wannan yara, gashi kuma kullum ƙara ramewa suke yi. Da fatan za a taimaka musu da kayan ɗaki ko yaya yake. Da haka ne kuma shirin Inda Ranka na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Bashir Sharfaɗi, Aminu Abdu Baka Noma da suka tallafa wajen kawo muku shirin bisa jagorancin Madugu Iban Tafiya Nasir Salisu Zango. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.